Masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Kusan awa guda da rabi ta share zaune tana ambaton sunayen Allah. Ya zuwa lokacin ƙuncin da ke cin ranta ya ragu ƙwarai, wayarta ta soma ruri. Ganin sunan Muktar ya bata mamaki, amma sai ta ɗaga, gabanta na faɗuwa, jikinta na gaya mata ko da ba lafiya ba. A daƙile ya amsa sallamarta, sannan ya ɗora. Ya zuwa yanzu na san abin da kika girka tun yamma ya yi sanyi. Ina so ki tashi ki haɗa min fried rice nan da awa guda. Ina bisa hanya. Ba ta da hurumin da za ta musanta masa tunda iko yake da ita. Biyayya a gare shi kuma tilas ne matuƙar bai saɓa wa mahaliccinta ba. Tuni ya katse wayar, don haka ita ma ta ajiye ta nufi kicin kai tsaye. Komai suna da shi alhamdulillah, tunda yanzu kan arziki ya zauna wa Muktar ɗin gwargwado. Da hanzarinta ta shiga haɗa komai cikin abin da ya yi ƙasa da awa ɗaya da rabi ta gama, tunda ba wata mai yawa ba ce can, bugu da ƙari kuma ta horu wajen aiki. Ɗakinta ta wuce ta ɗebo kayan baccinta ta koma sashen Muktar ɗin. Cikin toilet ɗinsa ta yi wanka ta shirya tsaf. Wannan duka cikin karatun Anti Dije ne. Falonsa ta koma ta kwanta, sannan doguwar kujerarsa a kan doguwar kujerarsa. Hankali tana tunanin hakan ya yi awon gaba da ita. Tana yi tana sauke ajiyar zuciya. Tarayyarsu da Muktar ɗin tun farko aurensu kawai zuwa yanzu ba ta taɓa sanin so ba sai a kansa. Da shi ta saba, da shi ta ƙarasa mallakar hankalin kanta, da shi ta ƙara cika kammaluwar hankali da rayuwarta. Ta yaya za ta iya jure wannan baƙin lamari daga gunsa ta fara ta farat ɗaya? Ya za ta iya lamuntar juya baya daga gunsa idan ma har laifi ta yi masa? A yau kam za ta kawo ƙarshen horon da yake mata. Tana tsaka da tunanin ta jiyo muryarsu suna shirin turo ƙofa. Hakan ya sa ta yi hanzari figo gyalenta. Tare suka shigo manne da junansu. Ta kau da kanta daga saitinsu ɗin don ta rage wa kanta kaifin kibiyar mashin da ta soke ta. Ba haka Zainab ta so ba, wacce in niyyarta in yarinyar mara zuciya ce ita ma ba miji ba ta ra'ayi fushi da shi, ta yi ta fushi da shi, sai ta zama ta zame a jikinsa daga jikinta da na Muktar. Tana masa sallama hannunta ɗauke da leda mai ɗauke da tambarin SS2. Wuce ta yi kamar bai ganta ba, ya shiga ɗaki. Fuskan nan kamar ta mayunwacin zaki, tamkar ba shi ne ya shigo yanzu yana dariya ba. Jikinta sai ya mutu murus, ta kasa tashi har aka kusan cin minti 30 sannan ta yunƙura ta tashi. Gefen gado ta same shi yana waya, wanda da alama da Zainab ɗin yake yi. Ya ilahi, ba yanzu suka rabu ba kuma, Sumayya ta faɗa a zuciyarta. Kafin ta ƙaraso ciki ya kashe wayar yana ƙoƙarin kwanciya. Yaya, ka ce na maka fried rice kuma na ga kana shirin kwanciya baka ci ba. A banzace ya ce, ba ni zan ci ba, don ni na ci abinci gidan su Zainab na cika cikina. Ita za ki miƙawa, ita ke sha'awar ci. Shiru ta yi ta tsaya cak kamar an kafa ta. Me kenan? Wannan zallar wulaƙanci ne. Dama saboda cikin Zainab ɗin ya tashe ta tara saura na dare ta hau sabon girki. Ko ba za ki ba ne?
Na taso da kaina na kai mata, ya faɗa yana daga kwancen. Tabbas da ta iya rashin kunya yau da za ta yi wa Muktar ko yaya take. Sai dai kowane tsuntsu an ce kukan gidansu yake yi. Tunda ta taso gidansu daidai da rana ɗaya bata taɓa katarin ganin innarta ta yi wa malam musu ba. Duk girma da wuyar umarnin da ya bata sai ta kaɗa kai ta ɗauki flask ɗin ta nufi sashen Zainab ɗin. Har ta rufe ƙofar falonta amma ta ƙwanƙwasa mata saboda cikin umarnin Muktar ɗin. Minti 2 tsakani aka buɗe, tana sanye da kayan bacci. Kallonta ta yi daga sama zuwa ƙasa sannan ta yatsina. Ya aka yi? Abincinki, ta ba ta amsa a taƙaice. Ba zan iya ci ba gaskiya. Ba ta jira sauran abin da zai biyo bakinta ba ta juya. Taku na shida cikin na bakwai ta ji ta ce, kawo dai na taimaka miki na ɗanɗana, kada ki yi wahalar banza. Idan kujerun da ke gun sun amsa to ita ma ta tanka. Banza ta baiwa ajiyarta ta ci gaba da takunta sai ta tsinto muryarta. A sannu dai yarinya, kishi da Zainab abu babu daɗi. Hattara wallahi, ni yanzu kika fara gani sai kin fice sa ƙafafunki, ta faɗa tana ƙoƙarin maida ƙofarta. Ni na fi ƙarfinki na kuma fi ƙarfin ire-irenku dubu ma wallahi, sai dai ku ga Sumayya su ƙyale. Cike da mamaki ta ce, au haka kika ce? Bari Allah ya kai mu gobe za ki amshi sakamakon wannan ɗiban albarkar da kika yi min hannun Muktar. Sai na sa ya daka ki wallahi cikin gidan nan. Tsaki Sumayya ta ja sannan ta ce, Muktar ne taƙamarki, ni kuwa Allah na riƙe. Da ni da ke ma ga wanda ya yi riƙo da ƙaƙƙaurar igiya da ba ta tsinkewa. Daga haka ta juya ta bar ta gun sake da baki tare da tsaga mata mugun zare. Tana ta saƙa mata mugun zare ta hadda ƙaimi a kan Sumayya. Babu shakka sai ta sa an mata ɗaurin butar malam yadda za ta zamo ƙarƙashin ikonta kamar yadda ta soma mai da Muktar. Ta jima tsugunne gaban gadon tana zub da hawaye tare da roƙon ya yafe mata idan ta masa wani laifi ne da ya canza shi. Yana jin ta zuciyarsa na masa suya, yana tuhumar kansa na dalilinsa na ƙuntatawa Sumayya. Sai dai wani sashi mai ƙarfi na zuciyarsa na gaya masa ya yi daidai. Da wannan ya share ta har ta gaji da tsugunan nan ta miƙe. Bata bari ta yi asarar daren ba, alwala ta ɗaura ta kuma duƙufa ƙwarai wajen roƙon Ubangiji ya kawo mata haske, ya tsare su ita da Muktar ɗin. Tana yi tana zub da hawaye masu ɗumi. Lallai sai yanzu ta san meye rayuwar aure. Ashe a baya duk wasa take yi, kallon kitse take wa rogo. Ya jima cikin bargon yana kallonta, tausayinta na son tasiri cikin zuciyarsa, amma hakan ya gagara. A haka bacci ya yi awon gaba da shi. To za mu dakata a nan insha Allahu ma ɗora a karatu na gaba na wannan littafi na Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari to za a iya danna mana ƙararrawa saboda duk lokacin da sabon shiri ya zo to zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.